Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 24. Ta jima a wannan yanayi kafin ta samu ƙwarin gwiwar miƙewa, sai dai bata gama miƙewar ba jiri ya kwashe ta. Nan ta koma yaraf ta faɗi kan katifar. A nan dai wani azababben bacci kuma wahalallen bacci ya yi awon gaba da ita. Tsawon wasu mintuna da ba za a iya faɗin su ba, tana yashi a wurin tana baccin wahala, wanda yanayin yadda fuskarta take a ɗan yamutse zai tabbatar da cewa ba don daɗi take yin sa ba. Zafin da ya ratsa kanta ne ya sa ta fara motsawa cikin rashin kuzari, saboda har lokacin kanta nauyi yake mata, tamkar an ɗaura mata wani nauyayyen dutse. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka sauka kan wata jibgegiyar mata baƙa da ita, ga kuma rashin daɗin kallo da fuskar ta ke da shi. Ƙara murtsuke mata yatsun ƙafafunta ta yi da gabjejin hannunta. Take wani irin zafi ya ziyarci ƙwaƙwalwarta, tuni saƙon ya game jikinta, wani ɗan ihu ta saki. Sai dai in ba cikin ido kake kallonta ba, ba za ka fahimci hakan ba, saboda muryarta ba ta fita. Matar ce ta dubi Hamra fuska haɗe kamar saniya, ta ce, "Amarya ko?" Sai kuma ta kwashe dariyarta maras daɗin ji. Hamra da raɗaɗi da azaba suka lulluɓe ko iya kallonta ba ta yi, sai ma lumshe idanuwanta da ta yi tana ambaton Ubangiji cikin zuciyarta. Ganin kamar ta mayar da ita mahaukaciya, ya sa ta zauna bakin katifar, sai da ta lotse saboda nauyinta. Hannunta ta kai kan fuskar Hamra ta shafa kamar abun arziki. Ita dai Hamra ba ta buɗe idanuwanta ba, duk da jin hannun matar da ta yi a fuskarta, sai ma ci gaba da ambaton Ubangiji da take. "Amarya, amarya, wa ya ga amarya? Ashe a kanki ne malam duk ya biya rikice? Ba shakka yo, ai dole ma, ya ga kyakkyawa mai jini a jika." Dakatawa ta yi tana mai bin Hamra da wani matsiyacin kallo, can kuma ta cije lips nata, ganin har lokacin ba ta yi nasarar arba da ƙwayar idon Hamra ɗin ba, uwa uba kuma yadda ta share ta. Cikin wata kakkausar murya kamar kukan ƙato, ta ce, "Ke, in za ki tashi mu yi magana ki tashi, don idan kika ɓata raina zan bar ki da su Lantana, ba za su duba ƙanƙantar ki ba, ubanki za su ci, su yada gawarki kuma ba abin da malam zai ce." "Gawa?" Hamra ta maimaita cikin ranta, cike da ƙarfin hali ta fara ƙoƙarin miƙewa ta zauna, sai dai bata gama miƙewar ba, ta kuma komawa baya ta kwanta. Cije lips nata ta ƙara yi tare da ƙoƙarin ganin ta tashi ta zauna ɗin, sai dai babu sa'a. Ganin tana ƙoƙarin tashi amma hakan ya gagara kusan sau huɗu ya sa matar jin tausayinta. Ko mai ta tuna sai ta yamutsa fuska ta shafa jikin Hamra tare da miƙewa ta ce, "Zan fita. Ki rufe ɗakin kada sauran su shigo, na ga kamar baki da lafiya." Daga haka ta fice ta bar Hamra kwance kamar maras rai. Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta da suka gama mata nauyi tare da fara mirginawa har ta sauka daga kan katifar. A haka ta yi ta mirginawa har ta fita zuwa falo. Jikin ƙofar falon da ta isa sa ta dafe gini da ƙyar ta miƙe. A haka ta tura ƙofar sannan ta murɗake, daga haka ta tafi ƙasa. A haka ta ƙoƙarta ci gaba da mirginawa har ta koma cikin ɗakin. Wani irin wahalallen bacci ne ya kwashe ta a wurin, ba ita ta tashi ba sai wuraren magariba saboda kiran sallar da ya ratsa kunninta. A hankali ta fara buɗe idanuwanta. Babu laifi ta ɗan ji saka yau, sai dai 'ya'yan hanjinta mugun kaɗawa suke saboda yunwa. Fuskarta ta ɗan yamutsa tare da yin miƙa tana furta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim cikin dasasshiyar muryarta. A hankali ta fara ƙoƙarin miƙewa. A daddage dai ta ƙarasa zuwa cikin ɗakin. Toilet ta buɗe sai dai babu ruwa a ciki. Kanta ta langwabar gefe tare da faɗin ya Allah. Yunwar cikinta kaɗai a halin yanzu za ta iya hana ta ɗebo ruwa, duk kuwa da bata san ma a ina ɗin za ta samu ba, ba ma wannan ba. Tunda ta tuna da matar da ta gani ɗazu a mafarki, hankalinta ya tashi ta fara zazzare ido. Addu'ar neman tsarin Ubangiji ta furta, sannan ta ɗauki boket ɗin cikin toilet ɗin, ta fara takawa cike da fargaba. Ko da ta ga ta iso falo lafiya, godiya ta yi wa Allah sannan ta ci gaba da takawa. A hankali ta fara murɗa ɗin ƙofar, kamar mai tsoron a ji ƙararta. Ƙarasa buɗe ƙofar ta yi, cikin ikon Ubangiji babu kowa a tsakar gidan sai yara da ke wasa. Ajiyar zuciya Hamra ta sauke, daga nan ta yi hamdala cikin ranta tare da fara takawa cikin sanda kamar wata munafuka. Bai fi 10 step ta yi ba, ta tsaya tana waigen ta ina famfon gidan yake. Sai dai iya ganinta bata ci karo da wani abu mai kama da famfo ba. Tsayuwar da ta yi tana dubawar har ya sa hankalin yaran da ke ta wasa dawowa kanta.
Take suka lura da sabuwar fuskar da suka gani tsakar gidansu, abunku da yaro mai surutu, Muttaka yayi kuwa ga sauran 'yan uwansa. Su Sharafuddin, ku zo ga Balalabiya! Ya ƙarasa cikin dagulalliyar muryarsa tare da nuna Hamra da yatsa. Nan take waɗanda ke gefe suka bar wurin zamansu suna tambayarsa wace ce. Shiru ya yi don shi ma bai sani ba. Can ya ce, "Bali na tambayo Ajjajo." "Eh, je ka tambayo ta." Sauran yaran da ke tare wuri guda suka bashi amsa. Ai kuwa da gudu suka bar wasan ƙasar da suke, kowa ya nufi ɗakunan iyayensa. Sai a lokacin Hamra da ta faɗa duniyar tunani ta farga da yadda yaran ke zamewa, kafin ka ce mai babu ko ɗaya, saɓanin yadda ta gansu a farkon fitowarta. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ɗaga ƙafarta da ƙyar da nufin juyawa zuwa ɗaya gefen don dubawa ko ta can famfon yake. Sai dai bata kai ga yin taku uku ƙwarara ba, ta ji an ja mata jelar gashinta da ta zuba a bayanta. Babu shiri ta juyo, zuciyarta na bugawa. Mace ce wacce ba za ta wuce sa'ar Hamra ba, fuskar ta haɗe kamar kashin shanu, yayin da take bin Hamra da kallon hadarin kaji. Duk da cewa Hamran ta lura da kallon da matar ko yarinyar ke binta da shi, sai ta kawar da kanta kamar bata gani ba, duk saboda bata son tashin hankali. Murmushi ta ɗaura akan kyakkyawar fuskarta, cikin dasasshiyar muryarta da ke fita a hankali ta ce, "Eh, ‘yar uwa, don Allah." Tsaki matar ko yarinyar za a ce ta ja, sannan ta tofar da yawo gefe. "A hirɗinki da kira na ‘yar uwarki, cap, in haɗa dangi da maras galihu wacce aka sadakar da ita?" Sai kuma ta kwashe da dariya. Me hakan yake nufi? Hamra ta tambayi kanta. Idonta da ke ƙaiƙayi ta murza tare da faɗin, "Yi haƙuri, ina zan samu ruwa don Allah?" "Gidan ubanki," ta ba ta amsa kai tsaye. "What?" Hamra ta tambaya with full confusion over her face. Wace ce wannan? And why is she abusing her like that? Idan yarinyar gidan ce, ko ba komai she deserves respect from her. Idan kuma matar gidan ce, bai kamata on her first day a gidan a ce ta yi mata haka ba. Tunaninta ya katse ne da maganar matar. "Tun da kika ce za ki haɗa kishi da Hajjaju na, kwaran kwatsa sai kin yi nadama. Yarinya ƙarama da ke kyakkyawa a bayar da sadakar ki? Allah sa dai ba mayya ba ce." Kafin Hamra ta gama tantance abin da ta faɗa, har Amina ya ta bar wurin kamar iska. Wulgawar ta yasa Hamra sauke numfashi tare da fahimtar ko wace ce wannan. Diyar mai gidan ce. Baki ta taɓe tare da jinjina rashin kunya irin na yarinyar. Sannan ta fara takawa zuwa wurin wasu yara biyu da suka taho babu riga a jikinsu sai kallonta suke. Dukawa ta yi daidai tsayin yaran tare da murmusawa. Cikin muryarta da ke fita da wani irin sauti ta ce, "Ina ake ɗebo ruwa?" Mai wayon cikin ya ce, "Me kika ce?" Ƙara maimaitawa ta yi. Sai dai yadda sautin muryar tata da ya dashe ke fita ya sa bai gane ba. Dafe kanta ta yi tare da langwabar da kanta gefe, sannan ta ƙara mayar da dubanta gare su. Wani tunani ta yi kawai ta janyo boket ɗin nata, ta nuna musu tare da faɗin, "Ruwa," wanda ya ɗan fito har suka fahimci mai ta ce. Amsa mata yaron ya yi da faɗin, "Alijiya ne," wato a rijiya kenan. Batun jin rijiya ya sa ta ƙwaƙulo idanuwa waje har sai da yaran suka ja baya. Kafin ta ce wani abu ta ga an janye yaran daga gabanta. Dubanta ta mayar don ganin waye. Mata ce da ba za ta wuce 28-29 years ba, baƙa ce irin sosai ɗin nan. Fuska haɗe tana jefawa Hamra wani irin kallo mai kama da gargaɗi. Sannan ta ce, "Uban me kike basu? Kar na ƙara ganinki da yarana, wannan kyan ba lalle mutum ba ce." Wasu zafafan hawaye ne suka zubo daga idanuwanta, ba ta yi ƙoƙarin dakatar da su ba, har sai da ta ji matar ta ƙara faɗin, "Sadaka yalla kawai, mai kyan ɗan maciji." Hawayenta ta goge tare da ƙara tausayawa kanta. Shin wai ita ta yi kanta ne? Wani irin kyau ne take da shi da kowa ke muzanta ta saboda shi? Ranar farkon kowace ‘ya mace gidan mijinta takan kasance cikin farin ciki, amma ita tata ranar ga yadda ta zo mata, tarin tsangwama da tsana daga mutanen da za ta rayu da su har ranta ya yi halinsa. Anya kuwa za ta yi rayuwa cikin aminci? Kanta ta ƙarfafa wa gwiwa da faɗin, "Ƙwarai kuwa, haƙuri matakin nasara, zan yi haƙuri na jure, wata rana sai labari." Daga haka ta sauke ajiyar zuciya, tana shirin takawa ta ji muryar da ba za ta manta da ita ba cikin kunnuwanta. Babu shiri ta dakata da tafiyar ba tare da ta juyo ba, yayin da gabanta ke dukan tara-tara. Kenan dai ba mafarki ta yi ba ɗazu? Idan kuwa haka ne ita kam ta boni. "Amarya, ina za ki je?" Ta ƙara maimaitawa. Juyawa Hamra ta yi jikinta har ɓari yake, bokitin hannunta kuma ya zame ƙasa. Kanta na ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. "Haba amarya, saki jikinki mana, ina za ki je haka?"
To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.